Ummi a hankali take dukan bayan shi har ya sauko daga fushin da yake. Idanun shi suka washe kaɗan, miƙewa yayi. Ummi ta ce, "Me za ka yi? Zo ka zauna." Ya koma ya zauna. Ummi ta tashi ta ɗau kayan Faisal ta bashi, da ƙyar ya iya miƙewa ya karɓi kayan ya saka. Ummi cikin muryar nutsuwa ta ce, "Faisal, ina ‘yata? Me ya faru? Mai kuma ya haɗa ku? Ina ka kai ta?" Jikin Faisal ya fara rawa saboda yanda ya ga Haidar na kallon shi. Haidar ya daka mai tsawa ya ce, "Ba za ka faɗa mana gaskiya ba?" Faisal cikin cewa ya ce, "Wallahi yau ni kaɗai na fito tun safe don shaƙatawa. Ina zuwa zan wuce ta ƙofar gidan nan, na ga Ummi ta fito, har tana jan ƙofar gidan. Hakan ya tabbatar min da baku nan, kuma na san baku barin makauniyar nan ta fita ko ina, sai ya sa na shigo gidan." Haidar ya ce, "Sai kai mata me?" Ya ce, "Dama na so na mata fyaɗe, amma ta gutsure min yatsa, na ga ta fita daga cikin gidan da gudu, duka tsorace take. Amma wallahi ban mata komai ba, ban kuma ɗauke ta ba." Haidar zai miƙe, Ummi ta riƙe shi ya ce, "Ummi, yanzu ina Khalisat?" Suka miƙe suka fito. Zulaiha ta fara tarasu ta ce, "Ina ƙawata Ummi?" Haidar ya share hawayen da ya fito daga idon shi ya ce, "Zulaiha tsoro ya sa ta fita daga gidan nan ta gudu. Yanzu ƙauyen nan zan bincika ta. Insha Allah za mu ganta. Insha Allah da yardar Allah bata nisa ba." Ummi ta fita tana shiga makota tana tambaya, yayin da Haidar ya hau dokin shi yana zuwa duk wani matattarar majalisa a ƙauye tambayar ko sun ga wata makauniya. Haidar har babban titi ya je ya tambayi wasu. Wani mai gyaran mashin ne ya ce, "Ai da wata yarinya kyakkyawa 'yar baka haka, da ganin ta kasan ba 'yar Nijar bace, tana dogara sanda." Haidar da sauri ya sako daga dokin shi ya ce, "Eh, ita ce, ai na karanta." Mutumin ya ce, "Wallahi hatsari ta kusa jawowa, fadawa ta titi, shine faru wani soja ya mare ta." Haidar idan shi ya ja, Haidar ya ce, "Yanzu tana ina, ko ka san inda ta yi?" Mutumin ya ce, "Wallahi ban sani ba, dan ko ni sai da na zage ta, amma daga baya muka gane makauniya ce. Wallahi ta ban tausayi, sai kuka take, da gani kamar tana cikin tashin hankali. Ni dai na ga lokacin da ta tsallake titi, amma ban san inda ta yi ba." Haidar ya ce, "Na gode, dan Allah zan ɗan ɗaura doki na a wajen nan." Mutumin ya ce to. Haidar ya ɗaure dokin nasa, ji yake kamar ya haɗiye zuciya, wani banza wai ya mari matar shi. Al'amarin sojan nan ko ya kai ta wani babban asibiti na Nijar mai suna Paragon Clinic. Yana shiga likitoci suka karɓe ta aka dukufa a kanta. Soja na zaune a bakin ƙofar ɗakin. Wajejen awa 2 sannan likitan ya fito. Da sauri sojan ya miƙe ya ce, "Dokta." Dokta ya ce, "Ka biyo ni." Soja ya bi shi suka zauna. Soja ya ce, "Dokta, ya jikin nata?" Dokta ya cire glass ɗin idon shi tare da gyara sarƙar cross ɗin da yake wuyan shi. Dokta ya ce, "Well, she is better yanzu, amma ina tsoro gaya ma cewa gaba ɗaya fa a tsorace nake don rayuwarta tana cikin wani hali." Ya miƙe tare da dafa ƙirjin shi ya ce, "Me kake nufi? Ta mutu kenan?" Dokta ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, ba ta mutu ba." Haka dokta ne ya fara karanto mai wata aya a Bible. Sojan ya ce, "Ka yi haƙuri doctor, ni ba Kirista ba ne." Dokta ya murmushi ya ce, "To shi kenan. Abin da nake so na gaya maka shine ƙanwarka ta faɗa doguwar suma." Soja ya kwalalo ido. Dakta ya ce, "A gaskiya babu wani ciwo da ke damun sista naka takamaimai, amma yanzu ba zan iya faɗan komai ba. Ko dai na faɗa maka?" Soja ya ce eh. Ya ce, "Ka san ni Kirista ne, kuma mu Kiristoci akwai abin da muka yarda da shi. So abin da na gane da ƙanwarka shine gaskiya ranta ya yi nisa da gangar jikinta, gaba ɗaya ta gaji da rayuwa. Shine kawai, amma kuma inda za ta samu wani ƙwarin gwiwa shine kaɗai zai iya dawo mata da rayuwarta, ko kuma irin aka mata wanda ta fi so haka a kusa da ita, ko kuma abubuwan da take so, ko kuma wani labari na littafi haka, ko kuma muryar waɗanda take so, hakan ne kawai zai iya daidaita daidai." Soja ya shiru yana cewa a zuciyan shi, wannan rikakken arne ne, me hakan, wani irin iskanci ne zai mun? Abin da ke damun ƙanwarka gaba ɗaya ruhinta ne kawai yake mata ciwo. Gaba ɗaya ya kasa fahimtar me likitan nan yake nufi. Sai daga ƙarshe likitan ya ce, "Za ka iya shiga ka duba ta." Ya ce to. Yana shiga ɗakin ya ga Khalisat kwance an sa mata kayan asibiti a jikinta, ga oxygen a bakinta, idanunta a buɗe, amma ko kyafta su ba ta yi, tana kallon sama, ga numfashi tana saukewa kaɗan kaɗan. Soja ya ce, "Yarinya, dan Allah kar ki mutu, dan Allah dan Annabi. Na san abin da likita ya faɗa, wannan ƙarya ne, dan ƙaton ƙarni ne, ni ba zan iya sauraron waɗannan abubuwan nan ba. Amma ki tabbatar mai da yayi kuskure, ki nuna mai ki rayuwarki tana tare da ki.
Abin da yake faɗa kawai hasashe ne. Kamar yadda ake da ƙungiyoyi a Musulunci irin su Izala, Ɗariƙa, Shi'a, Ahlus Sunna da dai sauransu, haka su ma arna ke da nasu. Kamar su Jehovah Witness, Redeemed, Baptist, Catholic da dai sauransu. Da fatan kun gane, masu karatu da kuma masu sauraro. Shi wannan dakta ɗin a cikin Christianity ɗin ma shi ɗan Jehovah Witness ne, shi yasa. Haidar na tsallakawa titi ya saitin inda mai gyaran mashin ya nuna mai. Gabaki ɗaya Haidar ya dawo kamar mara hankali, bini-bini yana goge hawayen ido. Wani aure da ya gani ne a kusa da wani katon kwata ya sa ya karasa kusa da kwatan da sauri. Tsugunawa ya ɗau auren yana ƙarewa mai kallo. Ba zai manta wata rana yana gidansu dukansu suna tsakar gida ba. Ya ga Zulaiha ta cire auren da hannunta ta sa ma Kalisa, ta ce, "Ƙawata, gashi na baki wannan." Da sauri ya share yawan idon shi dan da murmushi a fuskar shi, dan wannan alamu ne na cewa Khalisat tana cikin eriyan nan. Wai gyauge yake ko zai ga wanda zai tambaya. Wasu samari hango su uku suna fira, ya karasa wajen su da sauri, sallama ya musu ya ce, "Dan Allah, kun ga wata makauniya a wajen nan?" Ɗaya daga cikin su ne ya ce, "Malam, tabbas ni na ganta, dan sai da na taimaka wa wani soja muka ciro ta daga wannan kwatar." Ya nuna Haidar kwatar saboda fadawa ta ciki. Wani hawaye ne kara zubowa daga idon Haidar. Ya ce, "Ko ka san inda sojan ya kai ta?" Sauran ya ce, "Mota ya sa ta, ya ce mana bari ya kai ta Faragon Clinic." Haidar ya kara share hawayen idon shi ya ce, "Na gode." Samarin suka ce, "Ka kwantar da hankalinka, insha Allah lafiyar ta kalau. Insha Allah za ka ganta." Ya ce, "To, na gode." Ya tare taxi da yamma yana da 500 a jihunsa. Ya ce mishi, "Faragon Clinic za ka kai ni." Soja na nan zaune shi kuma gaban Khalisat yana kare mata kallo. Tunani yake yanzu ina zai ga iyayen yarinyar nan, ya zai yi da ita. Wayan shi ne ya kara ya ciro wayan daga aljihu, miƙewa tsaye ya sara alamun da babban mutum yake magana. Ya ce, "Oga, dama wallahi wata yarinya." "To, Allah ya huci zuciyarka. Gani nan, bari na biyo flight yanzu yanzu nan na taho direct Abuja." Ya gase wayar da sauri ya fita daga ɗakin ya tafi ofis ɗin dakta. Yana shiga ya sami dakta yana ta rubuce-rubuce. Sojan ya ce, "Dakta, yana da matsala a wajen aiki na, suna kira na. Hedikwata ɗinmu na sojoji yana Abuja, ana nema na a can yanzu yanzu nan. So ina son transfer na tafi da yarinyar Abuja." Dakta ya ce, "Shikenan, zan baka. Bari na sa a yi arranging ɗin ambulance da zai kai ku airport." Soja ya ce to, ya koma cikin ɗakin. Matsar da kujerar shi ya yi kusa da ita ya ce, "Yarinya, ki yi haƙuri, gwara na tafi da ke Abuja kai ki asibiti mai kyau a can. Wallahi ba zan iya barin ki wajen wannan arnan ba. Gwara na tafi da ke Abuja, hankali na zai fi kwanciya dan ban san ranar dawowa na Nijar ba. In ya so in kin warke na dawo da ke Nijar, na kai ki wajen iyayenki." Dakta ya shigo ya ce, "Oga, komai an shirya shi. Yanzu kawai ka biya kuɗin komai da komai sai ku iya tafiya." Soja ya ce to. An fito da Kalisa da ana gungura ta kan gado har aka kai ta waje daidai lokacin da za a lankwasa gadon a sa ta a cikin motar ambulance. Haidar ya buɗe gate ɗin ya shigo asibitin. Abinda idon shi ya fara tozali da shi Khalisat ya gani kamar gawa za a sa ta a motar ambulance, ga kuma sojan da aka faɗa mashi a gefe a tsaye kusa da wani likita. Me ya samu Khalisat? Wani jiri ya fara ji, kwata-kwata ya kasa ɗaga kafan shi, ya karasa inda suke, hannun shi ya ɗaga yana pointing ɗinsu, bakin shi na ƙoƙarin furta Khalisat, amma ina bai ida karasa sunan ba ya fara ganin duhu-duhu. Idanun shi ne suka fara juyawa, ya fara yin baya-baya alamun zai faɗi. Kamar an ce ma soja ya juyo da sauri ya taɓa. Doctor ya ce, "Ga wani patient nan zai faɗi." Ganin yayi baya zai faɗi ya sa da gudu sojan ya karasa bakin gate inda Haidar yake. Soja ya maza ya tare shi, ya faɗi a jikin soja sumanni. Hankali bakin shi yana faɗin, "Wai Jidda, Jidda, me ya same ki?" Sai kuma ya karasa sumewa. Soja ya girgiza kumatun Haidar yana, "Doctor, kai wani abu mana." Doctor ya juya ya kira mutanen da suka gama sa Khalisat a motar ambulance. Gadon da aka ɗau Khalisat aka kai shi, aka sake gungurawa aka kawo wurin. Soja da dakta ne suka sa Haidar a kan gadon. Wani ajiyar zuciya Haidar ya sauke, wanda hakan ya ba mu soja da dakta mamaki. Dakta ya ce, "Ku kai shi ofis ɗina." Sannan ya juyo ya miƙa ma soja hannu ya ce, "Safe journey." Soja ya ce, "Na gode." Dakta ya wuce da sauri da sauri, shi kuma soja ya shige motar shi, yayin da motar ambulance da Khalisat ke ciki ke bin shi a baya. Suna kaiwa airport soja ya ma Khalisat komi bai sha wahala ba saboda transfer letter da yake da shi. Ya kira wani yaron shi ya bashi motar shi ya komar da shi. Haka aka gungura Khalisat har cikin jirgi.
Suka ɗaga sai taimakon gaggawa ake ta ba mu Haidar. Dakta ya samu ya farfaɗo, amma sai ya ci gaba da bacci. Sumi da Zulayat sun zagaye gidajen ƙauyen nan kafa, amma babu Khalisat. Zulayat kuka take wiwi. Ita kanta Ummi ƙarfin hali kawai take yi, ta ja hannunta suka dawo gida, amma shiru shiru, Haidar har 12n dare bai dawo ba. Ummi kuka take, amma a zuci sai addu'a take, Allah ya dawo mata da ɗanta lafiya. Ranar Ummi bata iya rantsawa ba, hankalinta ya tashi, to ina Haidar ya shige ne? Tashi ta ta dinga salloli tana addu'a, Allah ya sa duk inda yake lafiya lau, har gari ya waye. Haidar har yanzu bai tashi ba, dokta na zaune a gefen shi yana kallon kyakkyawar halitta irin ta Haidar. Ya san cewa ya daɗe yana aiki a Nijar, amma bai taɓa ganin matashi mai kyau da kwarjini kamar Haidar ba. Ya shagala da kallon Haidar, ya ga kafafun shi na motsi. Dokta ya matsa kusa da shi, ya riƙe mai hannu yana cewa, "In the name of the Father, the Son." Ya dai ci gaba da karanto abinsu na Kiristoci. Jiya an fuske hannu ya buɗe idon shi, ya ga shi Haidar ya farka. Haidar ya balla mai rara tare da cewa, "Me kake yi ne? Me kake ma haka?" Dokta ya murmushi. Haidar ya yi maza ya sauka daga kan gadon, ya hanyar fita yana wage-wage. Dokta ya bi shi a baya. Har waje dokta ya je ya tsaya daidai inda ya ga an sa Kalisa da mota je ya shiru. Dokta ya ce, "Menene yake damunka?" Haidar ya juyo jiya ya ce, "Na ganka a nan a tsaye tare da wani soja, sai kuma wasu mutane suna ƙoƙarin sa wata yarinya a cikin motar ambulance." Dakta ya ce, "Eh, akwai wani matsala ne da haka?" Haidar ya kara matsowa kusa ya ce, "Ina kuka kai ta? Yarinya ita nake nema, matata ce." Dakta ya mishi wani irin kallo ya ce, "To me yasa ta bar hannunka?" Haidar ya ce, "Wannan dogon labari ne, ina son san ina take, ina kuka kai min matata?" Yana magana kwalla ta cika mai fararen idanuwan shi. Kallo ɗaya dakta ya mai san ba ƙarya a zancen shi. Ta baki ya ce, "Wanda ya kawo ta ne ya gaya min cewa ‘yar uwarsa ce, yanzu kuma haka an neme shi a wajen aikinsa Abuja, so ya nemi transfer Abuja suka tafi." Haidar ya ce, "Me?" Ya shiru yana tunani, to wannan shine yayan Kalisa da Haidar da ta faɗa mishi? Sai kuma ya ce, "No, ai ta ce min yayanta dakta ne." Da ɗago kan shi yayi ya zama yayi zai ma dakto magana, amma ya ga dakto har ya bar wajen. Bin dokta din ya har ofis din ya cakume dokta ya ce, "Ku fito min da matata, wannan mutumin ƙarya yake maka, ba ɗan uwanta ba ne." Dakta ya gaji da shaka ya fara ƙoƙarin ƙwace kanshi ya ce, "Ka ƙyale ni, ni police ne dan zan sa da zan ni police ne da zan san ba wanta ba ne ko me shi ya kawo ta asibitin." Haidar ya ɗaga hannu ya kafta mai mari ya ce, "Kai amma shashasha ne." Dakta ya ɗaga murya ya ce, "Security." Suka shiga ofis ɗin ya ce, "Ku fitar min da shi daga waje, mahaukaci ne. Shi ya sa ma ina tunanin matar taka ta gudu ta baka saboda haukarka." Da kyar suka ɓamɓare shi daga hannun Haidar da wuyan dokta aka fita da shi wajen gate ɗin. Sai da daɗe a wajen sannan ya shiga mota ya tafi gida. Yana shiga gida Ummi ta tare shi tana, "Haidar, a ina ka kwana?" Amma bai iya ce mata kala ba. Ɗakin shi ya shiga ya faɗa kan katifa ya shiru, hawaye na bin kuncin shi. Ummi ta shigo ta ɗaura kan shi akan cinyarta tana shafa kanshi a hankali. Sai da hawayen idon shi suka tsaya sannan ta ce, "Haidar, ina Khalisat?" Kallon Ummi ya shiru ya kasa amsa mata. Ummi ta goge ƙwallon idon sa idonta ita ma ta ce, "Haidar, yi min magana, ina Khalisat?" Haidar ya shiru. Ummi kuka ta ci gaba da yi a ranar nan da ƙyar Haidar ya ƙi magana. Tashi ta yi ta je ta ja ruwa daga rijiya ta kai mai bayi ta daɗa. "Haidar, tashi kai wanka. Ka san yau kana da class ko?" Na ma kura ma Ummi ido yayi ba tare da ya ci ƙala ba, sai hawayen da ke bin gefen idon shi. Ummi ta yi kuka ta yi kuka, amma ina, ta bar ɗakin gaba ɗaya don ta san ba ƙaramin abu ne zai mai da Haidar haka ba. Allah da ya sa ba mummunan abu Haidar ya ji ba. Soja kuwa suna sauka a airport ɗin Abuja, waɗanda suka zo ɗaukan su ne ya sa na tsorata gaba ɗaya na gudu daga wajen. Sojoji ne kusan guda biyar na ga sun zo ɗaukan shi. Shiga cikin mota yayi, already wata motar ambulance ta zo aka ɗauka Lisat aka sata a ciki. Wani babban asibiti ya kai ta Abuja mai suna Amazing Grace Hospital. Private hospital ne. Likitoci wurin turawa ne gaba ɗaya aka kwantar da Khalisat. Sai da ya gama komai sannan ya ajiye wani soja ya dinga gadinta, shi kuma ya koma ya shiga mota ya tafi kwata ɗinsu inda ake neman shi. Haidar ya dawo ba baya fita ko'ina, lesson ɗin ma ya daina zuwa. Farautar ma gaba ɗaya ya daina zuwa, baya ma kowa magana. Abin duniya yau Ummi yawa. Ga Haidar ga Zulaihat duka sun dawo marasa lafiya. Ita kanta ƙarfin hali kawai take yanzu.
Ta gane Khalisat ta zama jininsu. Ba ta gidan yanzu, gidan ya daina daɗi. Gidan ya dawo fanko. Faisal tun da ya koma gida yake rashin lafiya. Mai martaba hankalin shi ya tashi, ya ga yatsan ɗan shi a gutsire. Ya tambaye duniyar nan, amma Faisal ba bakin amsawa saboda yanda bakin shi ya kumbura, ciwo ya cika shi. Yau kimanin sati ɗaya kenan da tafiyar Khalisat. Yau ne kuma za a fara jarabawar WAEC. Ummi ta ɗebo ruwa ta kai mai Haidar bayi, ta da ɗakin shi ta zauna kusa da shi ta ce, Haidar ya ɗago ya kalle ta ta ce, yau ne za ku fara jarabawa WAEC, ka tashi ka yi wanka ka tafi. Girgiza kai yayi Ummi ba tare da ya ce komai ba. Ummi ita ma idon ta ya cika da kwalla ta ce, Haidar, ka yi haƙuri ka je ka yi jarabawa. Khalisat za ta dawo wata rana insha Allah ka ji. Kulle idon shi ba tare da ya ce komai ba, Ummi ta gama magana. Gaba ɗaya ta tashi ta fita, Haidar kam yana zaune. Alwala ta fara sallar nafila tana roƙon Allah ya dawo da hankalin ɗanta jikin shi. Haidar na zaune ɗakin shi ya shiru, idon shi a limshe. Babu abin da yake gani sai fuskar Khalisat. Tana ranar da ta taɓa ce mai, ina so ka zama soja. Nan ya tuna abin da ya tuna, ya miƙe a hankali ya ce, Khalisat, in har burinki ne na zama soja, ko da baki tare da ni, ko da shi ne abu na ƙarshe da zan yi a duniyar nan, sai na zama soja. Kallon agogon ya ga saura minti 30 a fara jarabawa. Da sauri ya tashi ya shiga wanka. Yana fitowa ya sa kaya ya yi kyau kamar ba shi ba, ya shigo ɗakin Ummi yana murmushi ya ce, Ummi, na tafi. Mamaki kamar zai kashe ta ta ce, Haidar, Allah ya bada sa'a, ba za ka ci abinci ba? Ya ce, zan yi latti ne, sai na dawo zan ci. Har zaure ta raka shi sannan ya tafi. A can Abuja kuwa har yau ba wani ci gaba a wajen Khalisat. Likitoci kullum suna kanta, amma ba samun ci gaba ko kaɗan. Kullum sojan ne yana zuwa duba ta, har da matar shi mai suna Farida da ɗansu Marwan ya kawo sun ganta. Farida ta tausaya ma Khalisat sosai don har kuka sai da ta yi. A can Nijar kuwa alhamdulillah Haidar ya gama jarabawarsa ta WAEC, JAMB ɗin shi JAMB kuma tsawon wata 2 result ya fito. Ya ci da kyau, ya yi applying ɗin NDA, shi ma sunansa ya fito da yau ne ma zai tafi Najeriya, zai je can Kaduna, makarantar Nigerian Defense Academy, wato makarantar sojoji. Da sassafe shirya ya fito ɗakin Ummi, sai murmushi yake, dan gani yake da zarar ya je Najeriya zai ga Khalisat. Haka yake ji a ran shi zai ga Khalisat. Ummi ta ce, Haidar, ka shirya, ka shirya ne? Ya ce, eh Ummi. Ta ce, Haidar, me yasa ka zaɓi Najeriya? Akwai makarantar sojoji a Nijar, me yasa ba za ka je wajen ba? Kaga kana kusa da mu. Ya ce, Ummi, zan nemo matata a Najeriya ne. Ta ce, da abu ɗaya zan faɗa ma shine ka riƙe gaskiya, amana. Duk inda za ka taka kafarka, ka zama mai gaskiya da haƙuri, haka kuma ka dinga taimakon duk musulmin da yake buƙatar taimako. In har ka riƙe wannan ɗabi'ar, Haidar, tsawon shekara 2 ɗin nan da za ka yi, wallahi sai ka zama babban sojan da akwai sojoji da suka shekaru 10 amma ba su samu mukamin ka ba. Ɗana, na hore ka da jin tsoron Allah, ka kiyaye sallolinka biyar, ka nisanci saɓon Allah, ka kula da kanka, kuma ka ya rungume Ummi yana kuka, Ummi ma ta fashi da kuka. Haidar ya share mata hawaye ya ce, Ummi, ne miki alkawarin zan yi amfani da dukkan abin da kika ce, sannan ya sake ta. Kallon Zulaiha daidai wanda ta rakuɓe a gefe tana matsar kwalla, murmushi ya mata ya buɗe mata hannayen shi, da gudu ta zo ta rungume shi, ita ma ta fashi da kuka, da kyar ya lallashe ta. Kallon shi ta ce, ya Haidar, please in zaka dawo ka dawo min da ƙawata kaji. Ya murmushi ya ce, na miki alƙawari. Daga nan ta ɗauka na masko ɗin shi suka rako shi har zaure. Fadawan sarki ne suka ga sun shigo gidan suna wuce kusan su 50. Haidar ya ɗaure fuska ya ce, lafiya? Suka ce, sarki ya ce a taho da ku yanzu nan. Ummi ta dafe ƙirji ta ce, mai muka yi kuma? Wani mafadi ya ce, za ku yi bayani. Uwar me yasa kuka guntule ma Yarima Faisal hannu? Bai karasa magana ba Haidar ya wanka mai wani mari ya ce, uwata kake zagi? Sauran fadawan suka kama Ummi suka ce, ko ka wuce mu tafi ko kuma mu nakasa mahaifiyarka. Haidar zai kara magana, Ummi ta ce, mu tafi Haidar. Haka aka kama su har fada aka kai su. Haka dai sakanni, mintuna da awanni da watanni suka yi ta tafiya. Bayan shekara 5, a yau ne Haidar ya kammala karatun shi na soja, inda ya samu babban mukami a matsayin Kaftin Haidar Muhammad. Har hawaye sai da ya lokacin da ya shiga ofis ɗin shi. Zama ya kan kujera ya ce, Khalisat, wannan duk matsayinki ne, gaba ɗaya ke ce kika dada ni haka, ina kika shiga abin ƙaunata? Zuciyata kaɗan ta rage ta fashe.
Wayan shi ne ya ƙara ya ɗauko wani ganin Zulaihat ne ya sa ya ɗauka. Murya ruɗe ta ce, "Ya Haidar, Ummi ba ta da lafiya, hawan jininta ya tashi, please ka zo mu kai ta asibiti." A ruɗe miƙe yana, "To gashi nan." Zaraki da motar shi ya fita, kasancewa lokacin da mai martaba ya yi kira su Haidar Faisal ya faɗa mai. Kalisa ce ta guntule mai yatsa, shine mai martaba ya ce ma Haidar su tattara su bar garin shi, ya kore su. Haka suka haɗa kuɗi suka shiga mota suka zo Kaduna. Da ƙyar Haidar ya samu ya kama musu ɗaki ɗaya a nan Kaduna, sannan shi kuma ya shirya ya tafi makarantar shi a nan Jaji da ke Kaduna. Yana kaiwa katafaren gidansu, daga ɗakin Ummi ya wuce, ya ga Zulaihat sai kuka take, ta daura Ummi akan cinyarta. Haidar da sauri ya karasa wajen ya riƙe Ummi yana, "Ummi na, Ummi na, dan Allah ki tashi." A hankali ta iya buɗe ido amma babu amsa. Kallon Zulaihat yayi wanda dukkan alamu wanka ta fito, tana daure da towel, sai kuka take. Haidar ya ce, "Ya isa Zulaihat, je ki sa kaya ki zo mu kai ta asibiti." Tashi ta yi ta shiga ɗakinta, ta zuga doguwar riga ta ɗau hijab ɗinta ta fito. Ta zo gaban Haidar ta ce, "Ya Haidar, zip." Sai da ya ja mata zip ɗin rigar sannan ya ɗau Ummi ya sa a mota suka tafi FFM Clinic Kaduna. Suna zuwa ne suka tarar da babban likitan da ke duba Ummi baya gari. Wani likita ne ya duba ta, sai da ya fito Haidar ya bi shi ofis. Likitan ya ce, "Hawan jini ya mom ɗinka yawa, dan yanzu kaf take da kamuwa da mutuwar ɓarin jiki." Haidar ya ruɗe gaba ɗaya, doctor ya ce, "Ka kwantar da hankalinka. Akwai wani asibiti da zan tura ka, suna da manyan likitoci, Turawa ne." Haidar ya ce, "Ina?" Daktan ya ce, "Amazing Grace, but a Abuja yake, zan muku transfer wajen saboda a ba mom ɗinka taimakon gaggawa." Haidar ya ce, "To bari na je na ɗauka mishi a ofis." Yana zuwa ofis aka bashi kwana 7 da ƙyar shi ma dan kada dan kodar kaɗan ba san Haisar ya nisa da su. Har yau cikin sojoji ba samu jarumi kamar Haidar ba. Gida ya biya ya kwaso ma Zulaihat kaya da Ummi ya sa akwati ya kulle gidan sannan ya koma asibiti. Daga nan suka wuce Abuja da Ummi. Kalisa da yau na nan yanda take, ba motsi ko motsi ba ta yi. Yayin da gaba ɗaya ‘yan uwanta sun cire rai da ita tana raya ma. Abban cuci duniyar shi yake ci da tsinke dan gani yake har abada babu mai sanin wannan sirrin. Soja da matar shi Farida na ɗakin zaune jefi jefi suna hira. Farida ta ce, "Wani wallahi na kosa baiwar Allah nan ta tashi dan na san ko ina iyayenta suke, suna can har yau hankalinsa a tashe yake." Soja ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Likitoci sun ce ta kusa tashi dan yanzu ma tana internal movement." Farida ta ce, "Wow, hakan yayi kyau, Allah ya sa ta tashi baki ɗaya." Wani soja ne ya ƙara ganin abin da ke kan screen ɗin ya sa ya ɗauka yana murmushi ya ce, "Likita bokan Turai, kaya likitocin ma daban ne, likitan gawa kenan." A can ɓangaren Haidar ya ce, "Za ka farko za ka zama kawa kaga in ban feɗe ka ba." Haidar ya ce, "Ko ma dai me ka san gobe ne da zai buɗe mana ni da Kalis asibiti ko da fatan za ka zo." Soja ya ce, "Allah ya sanya alheri, insha Allah ni ma zan zo dakta." Kalisa da wani irin motsi kafafunta suka fara, a hankali take kyafta idonta. Farida ne ta miƙe tsaye ta ce, "Honey, zo ka ga wani abu. Katse wayar, katse wayar, katse wayar ka zo. Za ta tashi fa." Soja ya ce, "Haidar, bari mara lafiya ta ta farfaɗo." Haidar ya ce, "Insha Allah in har komai ya lafa zan zo na duba ta ma." Jin Haidar gaba ɗaya ta fara ƙoƙarin buɗe idanuwanta jin an ambaci Haidar. Hannunta Farida ta riƙe ta ce, "Yarinya ki tashi dan Allah, kar ki ƙara komawa." Khalisat sai kuma ta daina motsi. Farida ta juyo ta kalli soja idanta cike da hawaye ta ce, "Honey, ta koma, je ka kira doctor." Da sauri soja ya fita tare da doctor suka dawo ɗakin. Doctor ya duduba sannan ya juyo ya kalle su ya ce, "Kun tabbata yarinyar nan ta yi motsi kuwa?" Soja ya ce, "Eh, yanzu nan ba mu san me yasa ko kuma ta koma ba." Likita ya ce, "Okay." Ya ci gaba da duba ta. Murya suka ji daga waje ana cewa, "Zulaihat, ki shigo ki koma ɗaki ki zauna, ki zauna da Ummi, kin ji? Ni yanzu pharmacy zan je na karɓo magungunan da dakta ya rubuta." Wani irin zabura Kalisa ta yi, saura kirista ta ma faɗi daga gadon, amma doctor ya riƙe ta. Bakinta ta buɗe da ƙyar tana, "Ya Haidar, ya Haidar, Faisal ya kashe ni." Soja ya zo gaban ta ya ce, "Yarinya, babu wanda zai kashe ki." Ihu ta saki ta fara kuka. "Kai ne ko? Ka kai ni, ka kai ni dan Allah wajen yaya Haidar. Yanzu nan na ji muryar shi." Doctor ya ce, "Me take cewa ne?" Kowa ya shiru. Khalisat ƙoƙarin miƙewa zaune take, doctor ya kwantar da ita ya ce, "Bayan shekara 5 kina kwance a kan gadon nan, kina jin zaki iya tafiya a sauƙaƙe ne?"
Da Allah ki samu ki ɗan huta. An jima zan turo wanda za ta dinga miki tausa ko yaya ne domin ki samu jikinki ya dawo. Farida ta matsu kusa da ita ta ce, "Me za ki ci?" Kalisa da sauri ta riƙe hannunta ta ce, "Zulaihat ke ce?" Farida ta girgiza kai ta ce, "Ni sunana Farida, mijina ne ya tsince ki." Kalisa ta ce, "Ruwa zan sha." Da sauri soja ya ba Farida ruwa, ta ba Kalisa ta sha sosai, sannan ta ce, "Nagode." Sai kuma ta fashi da kuka ta ce, "Da Allah kuma yarda ni gidanmu a Nijar." Sai lokacin soja ya ce, "Da zarar an sallame ki daga asibiti, ni ɗin nan zan mayar da ki, ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Ta ce, "To nagode." Farida ta taimaka mata ta yi brush, sannan ta bata tea mai zafi ta sha. Haidar sai da ya ga Ummi ta samu bacci misalin ƙarfe 8, dama Zulaihat kanta na kan cinyar shi, ita ma ta gida tana gyangyaɗi. A hankali ya cire kanta da kan cinyar shi, ya gyara mata kwanciya, sannan ya ɗauki ɗin motar shi don ya je ya nemo hotel ɗin da zai kwana. Tuƙi yake ba tare da ya ma san inda yake shiga ba, sai zagaye Abuja yake yana yaban kyan garin. Wani hanya ya shigo. Titi ne mai kyau amma babu yawan motoci, ɗaya da ɗaya daga cikin motoci ke wucewa shiru. Haidar yana cikin tukin shi ne ya ji kamar alamun ihu, bai gaskata abin da yake ji ba. Faka motar shi a gefen hanya tare da kashe wutar motar. Kasa kunnen shi yayi sai ya ji murya kamar ta ɗan magidanci haka yana a taimake shi, za su kashe shi. Jin wannan kalmar ya sa Haidar ya ɗau bindigar shi a hankali ya buɗe motar shi. Ya fito ya laɓe a bayan motar shi. Alamun gudun mutane ya ji ta ɗaya ɓangaren titin wanda gefen shi daji ne. Haidar da sauri ya tsallaka ya shiga cikin dajin yana tafiya sadaf sadaf. Hango wani ɗan tsoho ne ya ci fararen malum da ya riƙe da wani briefcase gangam a jikin shi yana gudu yana a taimake ni, sai kuma wasu mutane su uku suna bin shi. Fuskokin su na cikin safar fuska, hannayensu ɗauke da manyan itace. Haidar ya ƙara laɓewa bayan bishiyan, gani ya yi tsohon ya faɗi tim a ƙasa. Amma still ya ƙara kankame wannan briefcase ɗin. Mutane ukun suka ƙaraso suka tsaya cak suna dariya suka ce, "Alhaji Lamido, kai ka zaci kana da wayo ne, ai wallahi kai kuskuren fitowa ba tare da bodyguard ɗinka ba, kuma wallahi yau sai ka mutu, mu kuma kai ma oganmu wannan akwatin hannu." Hannu ya sa zai fusge akwatin daga ƙirjin Alhaji Lamido, amma ji kake tas. Haidar ya harbe hannun nashi. Fitowa ya daga maɓoyar shi da yake akwai hasken farin wata, sai suka ga kayan sojoji a jikin shi suka ruga da gudun bala'i. Haidar ya maza ya ɗago Alhaji Lamido yana sanasa rigar sojan da ke jikin shi ya cire da sauri yana share ma Alhaji Lamido jinin da ke zuba da goshin shi. Alhaji Lamido ya buɗe idon shi kaɗan, abin da ya gani ne yasa ya ce ma Haidar, "Bayan ka." Amma kafin Haidar ya juyo, mutumin ya kifa ma Haidar ice a kai, nan da nan kan Haidar ya fara jini ya zube a wajen shi ma. Mutumin ya koma zai ƙwace akwatin da ke hannun Alhaji Haidar, wani ƙarfi ya ji ya zo mai, ya tashi ya kifa mutumin nan mari ya hambare shi tare da lankwasa mai hannun shi ta baya. Hular fuskar mutumin ya cire, Haidar ya sa ɗaya hannun nashi ya ciro wayar shi daga aljihu ya kunna yana haska fitilar mutumin. Da ya haska fitilar wa zai gani? Wannan mutumin ne wanda suka jefa Kalisa da cikin rijiya. Alhaji Lamido kwale ido ya ce, "Ai mai gadi ne, kai ne?" Ya ce, "Kira police, wallahi criminal ne wanda ake neman shi ido rufe." Haidar yana ƙoƙarin dialing ɗin namba kafin hannun shi gaba ɗaya hannun shi ɗaya yana riƙe da mai gadi. Mai gadi ya iya ƙarfin shi ya ɗaga kafan shi ya tokare Haidar a gaban shi, wanda hakan ya sa Haidar ya ƙara ya faɗi ƙasa, wayar ma ta faɗi. Mai gadi ya ɗau icen ya buga ma Alhaji a ciki. Alhaji ya ihu ya dawo kamar sumanni yana ƙoƙarin ɗauka akwatin. Haidar ya waso kafan shi da kwanci. Mai gadi take yatsan Haidar yayi sannan ya miƙe ba tare da ya ƙara yin ta kan akwatin ba, shi ma ya gudu dan ya lura Haidar maye ne da shegen ƙarfi da naci. Haidar sai da ya kusan minti 10 kafin wurin ya daina mai zafi ya dawo daidai. Miƙewa ya tsaye koma kan Alhaji wanda yake numfashi da ƙyar. Daga Alhaji ya cire mai malam ɗin gaba ɗaya. Alhaji a bayan shi ya aza shi ba zai iya tafiya ba. Ya kara tsuguna ya ɗau wayan shi da rigar shi tare da bindigar shi, ya ɗau briefcase ɗin ya riƙe hannun shi ya fita daga dajin. Motar shi ya buɗe ya saka Alhaji a ciki sannan ya shigo shi ma. Alhaji da ƙyar ya iya magana ya ce, "Ciro wayana daga aljihu ka duba contact ɗina, ko Haidar ko Kalis, duk wanda ka fara gani ka ce su zo, ina OP Road." Haidar ya ciro wayar, sunan Kalis ya fara gani, ya shi ya kira. Kalis ya ce, "Da har yanzu ba ku gama meeting ɗin ba ne?" Haka na Haidar ya ji ƙirjin shi ya buga.
jin muryar bawan Allah. Da kyar Haidar ya samu nutsuwa ya ce, "Alhaji ya samu matsala, ka zo Iwofe Road yanzu ka ɗauke shi." A ruɗe Kalis ya ce, "Me ya samu Dad?" Haidar ya ce, "Ka dai zo." Alhaji ya ce, "Ruwa." Da sauri Haidar ya ɗauko ruwa ya fara bashi ya sha sosai. Haidar da ke tare da Kalis ya ce, "Me ya samu Dad Kalis?" Kalis ya ce, "Wani ya ce mu zo Uwefa Road wajen domin mai ba lafiya ba." A ruɗe suka shiga mota, Haidar ke jan motar har Iwofe Road ɗin. Kalis suna kaiwa suka faka, ya ciro waya ya kira Haidar, ya ɗauka. Kalis ya ce, "Motar ka ce baƙar jeep ko? Da take hannun dama." Ya ce, "Eh, haka ne, za ku iya zuwa." Kalis da Haidar suka buɗe mota suka fito. Ganin fuskar Kalis ya sa ƙirjin Haidar ya fara dukan 50-50. Wane ne wannan mai kama da Khalisat? Wane ne wannan mai kama da matar shi? Haidar basar da tunanin yayi tare da cewa Allah kenan mai yin halitta yadda ya so. Ƙwanƙwasa gilas ɗin kaɗan suka yi. Haidar ya buɗe motar tare da fito da Alhaji wanda goshin shi ke fitar da jini har yanzu. Haidar da Kalis suka ruɗe tare da cewa, "Subhanallah, me ya same shi?" Haidar ya ce, "Wasu mutane ne suka biyo shi suna ƙoƙarin ƙwace briefcase ɗin nan." Ya miƙa Kalis briefcase ɗin, ya ƙara goya Alhaji, suka buɗe baki suna mamakin ƙarfin Haidar. Haidar ya ɗan yi murmushi ya ce, "Mu je sai na saka muku shi a mota haka." Suka jera, sai da Haidar ya sa shi a mota sannan ya juyo, suka yi musabaha da Kalis da kuma Haidar, sannan ya juya don ya koma motar shi. Haidar Abaji ya ɗan tsaya cak ya tsaya. Haidar ya ce, "Thanks da kai saving ɗin mahaifinmu." Haidar ya ce, "Ba komai." Ya ci gaba da tafiya. Haidar ya biyo shi ya ce, "Za mu iya zama abokai?" Haidar ya ce, "Babu matsala." Haidar ɗin Abuja ya ciro card ɗin shi ya ba Haidar, shi kuma Haidar ya ciro nashi card ɗin shi ma ya ba Haidar na Abuja. Haidar ya kalli card ɗin ya ce, "Wow, kai captain ne kenan, ka san wani abu kuwa? Ba kai kamata ɗan Najeriya ba, amma ta yaya kuma ka zama soja a Najeriya?" Haidar ya murmushi ya ce, "Wannan dogon labari ne, ka bari sai mun zauna zan iya gaya maka labari na, amma kuma asalin mahaifina ɗan Najeriya ne." Suka ƙara salama, Haidar ya ce, "Bari na je na samu Kalis a mota." Daga kafan da Haidar zai yi ya tafi wurin motar shi, ya ji jiri yana ɗiban shi. Wurin da mai gadi ya tokare shi ya mashi wani irin zafi tare da riƙewa. Haidar Abuja shi da ma ya riga ya juya, bai san halin da Haidar ke ciki ba. Alhaji Lamido da ya riga ya ɗan farfaɗo saboda taimakon gaggawan da Kalis ya bashi, shine ya taɓa Kalis ya ce, "Kalis, kaga wanda ya taimaka min zai faɗi." Kalis ya fito daga mota ya ce ma Haidar da ke ƙoƙarin buɗe mota ya shiga ya ce, "Haidar, mutumin can fa zai faɗi, kamar kana ganin jiri yake gani." Da sauri suka yi kan Haidar, amma kafin su ƙarasa Haidar ya faɗa wajen sumamme, hannuwan shi riƙe da gaban shi. Alhaji Lamido da bai da isasshen ƙarfi shi ma ya fito daga motar ya zo ya same su. Ganin inda Haidar ya riƙe sa Alhaji ya buga salati, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haidar da Khalil suka juyo suka kalli Alhaji. Alhaji ya ce, "Ku taya shi mu sa shi a mota. Mu je da shi gida ka duba shi, Allah ya sa ba su yi mai illa ba." Haidar ya ce, "Dad, wace illa kuma?" Alhaji ya ce, "Garin taimako na ɗaya daga cikin mugayen mutanen nan ya tokare shi a gaban shi sosai wallahi." A guda Haidar da Khalil suka kai shi motar su. Khalil ya ja motar da sauri, shi kuma Haidar Abuja ya fito ya ja mota Haidar suka tafi. Suna kaiwa gida Alhaji ya ce a shiga da Haidar ɗakin shi. Hajiya Benazir ta fito a ruɗe tana, "Mai ya faru?" Alhaji ya ce, "Zaki ji komai nan da gobe." Haidar da Khalis ne suka kwantar da shi kan gado. Alhaji sannan kowa ya fita daga ɗakin, aka bar daga Khalis ya Haidar Nijar. Dama kuma shi Khalis likitan maza ne. Ya daɗe akan Haidar yana duba shi. Daga baya ya mishi allura ya sa mai drip ya fito daga ɗakin. Kana ganin shi kaga alamun tashin hankali akan idon shi. Alhaji Lamido ya fara miƙewa ya ce, "Me ke damun yaron Khalis?" Khalis ya share gumin da ke keto mishi tare da yin shiru. Alhaji ya ce, "Kaman bayani mana, me ke damun shi?" Khalis ya gyara murya ya ce, "Dad, a ɗan binciken da na yi ya nuna min hakan ya samu matsala gaba ɗaya a marainin shi sanadiyar bugun wajen da aka yi." Sai kuma ya shiru. Alhaji Lamido ya ce, "To ya kenan?" Khalis ya ce, "Ina tsoron in gaya ma hakan, Dad. Da ƙyar yaron nan ya iya samun haihuwa." Alhaji ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan na ja ma yaron mutane." Haidar shi ma hankalin shi ya tashi. Khalis ya ce, "Dad, banda garantin ba zai iya haihuwa ba, dan ni ba Allah bane. But amma kuma gaskiya ya samu matsala sosai sosai kuwa. Abin ba na wasa bane."
Idan Alhaji Lamido ne ya cika tab da hawaye, wani irin ƙauna Haidar ya ji Allah ya sa mai. Insha Allah kuma zai nema ma Haidar lafiya. Khalis ya ce nan da gobe zai tashi insha Allah. Washe gari da safe duka family an tara ɗakin Alhaji Lamido, cikin su har da Tima. Alhaji ya gyara murya ya dubi matar shi Binazir ya ce, "Matata, kina ganin na faɗa mai abin da ke damun shi idan ya tashi?" Hajiya Bin Nazir ta gyara zama ta ce, tare da gyara zaman glass ɗin idonta ta ce, "Mijina, yaron nan fa yana da ‘yancin da za a gaya mai koma me yake damun shi." Alhaji ya ce to. Ya kalla Haidar da Kalis ya ce, "Ko ba me kuka ce?" Suka ce gaskiya momi ta yi gaskiya, gware ya sani. Wayan Haidar suka ji ya yi ƙara, babu wanda ya ɗauka, ana ta kira. A nan uku ne Alhaji ya miƙa ma Haidar wayan ya ce, "Gashi, sa loudspeaker ka amsa." Wata zazzakar miya mai shegen daɗi suka je ta ce, "Yaya Haidar, ka zo asibiti, dakta yana neman ka, kuma Ummi ta ji sauƙi sosai, ita ma tana ta tambayar ka. Ina tunanin za a sallame mu ne. Hello yaya Haidar, kana ji na?" Alhaji ya ɗaga ma kai alamar ya amsa ta. Haidar ya ce, "Ba yayanki ne yake magana ba. Yayanki ya ɗan samu matsala." Zulaya ta ce, "Wayyo Allah, me ya sami yaya Haidar?" Haidar ya ce, "Ba wani matsala ba ne, yanzu da ya faɗa min wani asibiti kuke, zan zo. Ni sai mu yi magana." Cikin shekar kuka ta ce, "Muna Amazing Grace." Haidar ya ce, "To ki daina kuka, gani nan zuwa." Ta ce, "To ni me zan ce ma Ummi ne?" Haidar ya murmushi haka nan, ya ji yarinyar na burge shi. Ya ce, "Ki ce mata Haidar na zuwa, tunda ba ta da lafiya, kar ki faɗa mata komi." Ta ce to, sannan ta katse wayar. Haidar ya ce, "Da zan je asibitin, dama kuma a nan soja abokina aka kwantar da yarinyar da ya tsinta a Nijar, kuma ne mai alkawari zan zo na duba su." Bai karasa magana ba ne saboda ya ga Haidar na motsi. Haidar kallon su yake ɗaya bayan ɗaya. Alhaji Lamido ne ya fara motsawa kusa da shi ya ce, "Ɗana, ka tashi. Ka gane ni kuwa?" Haidar ya ɗan yi murmushi ya ce, "Yes sir, na gane ka, but me ya kawo ni nan?" Alhaji ya ce, "Ka je kai wanka tukunna, idan ka fito mai magana." Haidar bai musu bai shiga bayi, haka nan ya ji yana jin kunyar mutumin. Alhaji ya kora Tima, Idris da Isiya waje, ya rage da ɗakin daga shi sai Hajiya Benazir, sai Haidar da Kalis da kuma Dad. Haidar ya fito ya zauna ya gaishe da kowa a falon. Hajiya Benazir ta ce, "Na kawo ma abinci?" Murmushi ya ce, "No ma, bar shi kawai." Alhaji ya ce, "Haidar, ina so ka gafarta min dan na san komai ya faru da kai ni ne sanadi." Haidar ya shigo kansa a ƙasa. Alhaji ya ci gaba da cewa, "Jiya bayan ka suma muka kawo ka gidanmu, na ce ma Kalis da ɗana ya duba ka. Sakamakon da ya bamu shi ya fi komai tada min hankali." Haidar har ila yau kan shi a ƙasa. Alhaji ya ce, "Sakamakon da muka samu shine ba za ka iya haihuwa ba." Na Haidar ya ji gaban shi ya faɗi amma bai ɗago kanshi ba. Alhaji ya ce, "Haidar, ka yi haƙuri dan Allah, na sani na jama." Haidar ya shiru ba tare da ya ɗago kanshi ba. Alhaji ya matso kusa da Haidar ya ɗago kanshi ya ce, "Haidar, ka faɗi wani abu mana, shirinka na azabtar da ni, ina jin gaba ɗaya ni mai laifi ne." Haidar idon shi ya cika da ƙwalla sosai, murya na rawa ya ce, "Sa ka tsoro nake ji, sa wallahi tsoro nake ji." Alhaji ya cike da rashin fahimta ya ce, "Tsoron me, Haidar?" Hawayen da ya cika idan Haidar da ya zubo ya ce, "Tsoro nake ji idan matata ta san ina da matsalan nan, ta ce ba za ta zauna da ni ba. Sa gaba ɗaya. Idan hakan ta faru mutuwa zan yi, ba zan iya rayuwa ba tare da ita ba." Hawaye yana gangarowa idon shi. Alhaji ya dafa kafaɗan shi ya ce, "Ka zama namiji, ka zama mai ƙarfi, ka zama mai ƙwarin zuciya. Kafin matarka ta san matsalan nan, insha Allah za ka warke." Haidar ɗin Abuja ya dawo kusa da Haidar shi ma ya dafa shi, Khalid shi ma ya dawo kusa da shi ya riƙe mai hannu har hawayen idon shi suka daina zuba. Haidar Abuja ya ce, "Dama kana da mata ne?" Haidar ɗin Nijar ya ce, "Eh, ina da mata." Khalis ya ce, "To ina take?" Haidar Nijar ya ce, "Ta ɓata, ban ganta ba." Haidar Abuja ya ce, "Ta yaya? Ya kai kana da mata kuma ta ɓata, ba ganta ba?" Nan ma Haidar ya ce, "Wannan dogon labari ne, abin da zan iya gaya ma shi ne matata na kama da wannan," ya nuna Kalis. Kowa ya juyo yana kallon Kalis. Haidar ya ce, "Duk lokacin da na kalle shi sai na tuna da matata." Kalis ya murmushi ya ce, "Inda a ce lil ta bata rasu ba, ba zai na ce ita ce hala matar taka, amma na san dai halittar Allah ne, dama Hausawa sun ce kowa a duniyar nan bibbi ne, akwai irin ka mai kama da kai a wata ƙasa." Haidar Nijar ya ce, "Haka ne."
Ya miƙe tsaye ce, bari na je asibiti, Ummi na an kwantar da ita. Hajiya Binazir ta ce, Haidar, ka bari don mu bi ka mu gaida mamanka. Haidar Abuja ya ce, ni ma abokina na asibitin, ya tsinci wata yarinya ba ta da lafiya, duk sai mu tafi tare mu duba su. Haka ilahirin family ɗin suka dunguma har da Sitima aka tafi asibitin. A harabar asibiti ne suka haɗu da soja. Soja ya gaida kowa ya rungume Haidar. Haidar Abuja ya ce, mutumi na, ka ga yadda ka ƙara kyau kuwa? Ya ce, zo mu je, Farida na tare da yarinyar, abinci take bata. Ni na fito siyo mata magani ne. Haidar ɗin Abuja ya ce, bari mu fara duba maman abokina sai mu je. Soja ya ce, okay, mu je tare mana. Suka je ɗakin maman Haidar. Zulayat na ganin Haidar ta taso da gudu ta rungume shi tana kuka, ta bubbugi bayan ta ya ce, ai Roki yanzu ai. Ummi hira take da Hajiya Binazir kamar sun daɗe da sanin juna, yayin da Tima an ga ƙawa kyakkyawa buzuwa aka makale ma Zulayat. Haidar Abuja sai satar kallon Zulaihat yake. Daga nan zauna na fira, doctor ya shigo ya ba su sallama. Alhaji shi ya biya bill ɗin. Haidar zai yi magana. Alhaji ya ce, daga yanzu kai ɗana ne. Ummi ma sai godiya take. Hajiya Binazir da Tima suka taya Zulaihat haɗa duka abubuwan da suka zo da shi. Asibitin har mota suka rako su. Ummi da Zulaihat suka shiga mota suka zauna. Haidar ya ce, Ummi, bari na ɗan bi su mu gaida wata mara lafiya. Ummi ta ce to. Soja na gaba ilahirin tare da Haidar Nijar na bin shi a baya har zuwa cikin room 29. Ganin lambar ɗakin ya sa gaban Haidar ya faɗi, dan ya san rana 29 ga watan Agusta ya taɓa haɗuwa da Khalisat. Gaban Haidar ya tsananta bugawa lokacin da soja ya buɗe ƙofar ɗakin suka shiga tare da sallama. Me za su gani suka yi gani suka yi gadon wayan ba kowa a ɗakin. Soja ya ce, ku shigo ciki mana ku zauna. Suna shiga ciki, sun shiga wanka ne hala. Duk suka shigo. Haidar Nijar wani irin sanyi ya je yana shiga jikin shi da bai san dalilin shi ba. Ba kunna AC ba ko fanka ba, amma ya rasa mai yasa wannan sanyi ke rasa jikin shi. Soja ya tashi ya je gaban bayi ya ce, Farida, in kun gama da baki fa a ɗakin ki fito ki ɗau kayanta kafin ki fito da ita. Ta ce to ni. Haidar Nijar ganin shiru-shiru gashi ya bar Somi a mota, ya sa ya miƙe ya ce, sa, ya kamata in tafi Kaduna domin ina da doguwar tafiya kuma na bar Ummi a mota. Alhaji ya ja kunnen shi ya ce, ni ba sa ba ne, ni mahaifinka ne. Haidar ya yi murmushi ya ce, to Dad. Ya je wajen Hajiya bin Nasir ya ce, mom, na tafi. Ta ce, to ɗana, Allah ya kiyaye hanya. Ya musabaha da Saidar sannan ya matima bai bai, ita ma da murmushinta ta mayar mai. Har ya kai bakin ƙofa zai fita ya ji an buɗe ƙofa. Wani irin sanyi wanda ya fi na da ƙara shiga jikin shi, wanda ya sa sai da ya busar da iska da sauri ya daga kanshi ya kalli ƙofar. Ka buɗe sai ya ga wata kyakkyawan mata ce ta fito. Gaishe ta yayi ta amsa, ta ce, ba za ka tsaya ku gaisa da mai cikin ba? Ya ce, wallahi sauri nake, na bar Ummi a mota. Ta ce, gaskiya yayi sauri, babu kyau shanya uwa. Ya sa kai ya fice tare da mamakin me yasa yake jin sanyi a cikin ɗakin. Farida ta gaida sa Alhaji da kyau sannan ta ɗauko wa Kalisar rigarta na tamfafin ta koma bayan. Sai da ta sama Kalisar kayan, Kalisa ta ce, Anti Farida, na gode. Farida ta shafi gefen fuskar ta ta ce, ki daina min godiya. Ta gungura ta akan keken kuragun da take kai. Har yanzu ta take ba ta iya tafiya. Da ta yi tafiya ɗaya biyu za ta faɗi. Ƙasusuwanta ba su riga sun fara aiki duka ba. Duk suna zaune, kowa ya kosa ya ga mara lafiya. Dad da Mom ne suna ta hira sama-sama yayin da Haidar da soja su ma suna hirar su. Kalas ne yake danna waya. Waya dan shi haka Allah ya yi shi bai da magana, shiru-shiru ne. Jin ƙara an buɗe ƙofa ya sa kowannen su ya ɗago kan shi dan ya ga mara lafiyan da za su fito da ita daga bayi. Kalisa suka gani Farida na kunkuruwa a keken guragu, kowannen su ya ƙara goge idon shi dan gani suke yi kamar a mafarki. Farida ta ce, Alhaji, ga mai jikin nan ta fito. Sai dai fa ba ganin ku take ba, makauniya ce. Alhaji bakin shi yana rawa ya ce, Khalisat, da ƙyar ya iya faɗa, ke ce kuma? Ya ma kasa ƙarasa maganar saboda kuka da ya zo mai. Khalisat jin muryar Dad ya sa ta ce, Dad, kai ne? Ina kake? Dad, wai please, mafarki nake ne ko ni? Ba muryar Dad babbana na ji ba, ƙoƙarin tashi take daga kan keken da ƙyar ta miƙe tsaye. Ɗalibai take da hannu tana, Dad, ina kake? Hawaye yana zuba daga idonta. Taku ɗaya biyu na uku ne da ta yi ƙasa za ta faɗi. Da sauri da ya taro ta ta faɗa cikin shi. Ya shafi gefen fuskar ta ya ce, Jidda, gani nan, ni ne babban ki ne.
Wani ihu ta yi mai haɗe da kuka da kuma murna da kankame Dad. Ta ce, "Dad, ya aka yi ka san ina Nijar?" Don ita har yanzu bata san tana Abuja ba. Kafin Dad ya amsa tambayar ta ce, "Daddy na mom." Hajiya Binazir da hawaye ya gama wanke mata fuska. Ya dawo da me ya dawo da Kalisa da makauniya? Ta ce, "Jidda, ga ni nan," tare da riƙe hannun Kalisa. Da sauri Kalisa ta rungume ta tana, "Mom, na yi missing ɗinki." Hajiya Binazir kuka take tana ba na wasa ba. Kalisa ta ɗago kanta ita ma cikin hawaye ta ce, "Mom, ina ya Isa?" Da sauri Isa ya zo inda take ya riƙe kafaɗanta ya ce, "Kalisa, ga nan." Shi ma kuka yake. Kalisa ta rungume shi tana kukan murna. Ta ɗago kanta ta ce, "Ya Idris." Idris ya zo ya riƙe hannunta ya ce, "Kalisa, ga nan." Rungume shi dai tana kuka, sannan ta ɗago kanta tana, "Ina ya Haidar?" Haidar da hawaye ya wanke fuskar shi ya rungume ta sama a jikin shi ya ce, "Ga nan, little pumpkin." Ita ma kukan take ta ƙara kankame shi. Jin ya fara shafa mata baya ya sa ta tuna tana da aure. Ta ƙwace jikinta da sauri tana hawaye ta ce, "Ya Haidar, na Tima na?" Tima cikin wani irin bala'in kuka ta zo da gudu ta rungume Kalisa ta baya tana kuka sosai. Sama da na kowa ma a ɗakin. Kalisa ta juyo ta kankame ta. Soja da Farida su dai sun shiga duhu suna gefe. Kalisa ta ɗauka kanta ta ce, "Tima, ina Cucu?" Tima cikin shekar kuka ta ce, "Tana gida." Kalisa ta ce, "Ina ya Kalis?" Tima ta ce, "Gashi can." Kalisa ta ce, "Kai ni wajen yayana." Tima na riƙe da hannunta. Kalisa tafiya take kamar mai koyon tatata. Kafar rawa yake ma saboda ɗan ƙarfin da take da shi ne ya kusa ƙarewa. Tima ta kai ta gaban Kalis wanda kukan shi ya fi na kowa a ɗakin. Majina ta fi hancin shi, idanuwan nan yayi jawur. Tima ta ce, "Gashi na a gabanki." Kalisa ta daga hannaye biyu tana shafar fuskan shi. Murya na rawa ta ce, "Yaya Kalis, daina kuka." Ta share mai hawaye. "Na dawo." Wani irin rungume ta Kalis yayi ya fashi da kuka ba na wasa ba kamar mace. Ita ma kukan Kalisa ta fashi da shi, babu wanda ya yi yunƙurin lallashin su saboda an san me suke makokan. Take Kalis ya iya controlling ɗin hawayen idon shi ya share na idon Khalisat. Ƙoƙarin faɗuwa take saboda ta gaji da tsayuwa, ya riƙe ta da sauri a jikin shi. Tima da sauri ta gunguro da kekenta, Kalis ya ɗaura ta a kai. Tsugunawa ya gabanta ya riƙe gefen fuskar ta ya ce, "Little sister, me ya same ki? Ciwo me kika yi haka? Ina kike da tsawon wannan lokaci? Ya haka kika dama kauniya?" Khalisat kuka ya ci ƙarfinta, ta ma kasa magana, kowa ya nemi waje ya zauna don son jin me za ta ci. Kalis ya ɗago kanta ya share mata hawaye ya ce, "Little sister, kukan ya isa haka, ki gaya min me ya same ki? Me ya dawo da ke makauniya?" Kalisa ta sa hannu tana share hawayen idonta ta ce, "Bayan school bus ya sauke ni na ja akwatina na shiga cikin gida. Abu na farko da ya fara ban mamaki shine babu mai gadi, securities ma duk ban gansu ba. Na ci gaba da tafiya ina buɗe ƙofar falo na shiga. Kuka ya ci ƙarfinta. Ta ɗora hannunta biyu akan yaya Kalis da ke kan fuskarta ta ce, "Yaya, gaba ɗaya an kashe iyayenmu, kashe su a gabana." Kowa na falon sai da ya ɗago kan shi ya kalli Khalisat a firgice. Ta ce, "Yaya, da Daddy ne, Daddy ya yi wa bullet ɗin ƙarshe a gaban idona. Daddy ya murmushi na ƙarshe a gabana ba tare da mutumin ya bar ni na je na taɓa Dad ba." Murya can ƙasa ta ce, "Gaba ɗaya ya harbe Mommy da Daddy a gabana, ba yadda zan yi. Ban iya taɓuka komai ba, na gani na taimaki iyayena har suka mutu a gabana." Kalis ƙoƙarin riƙe kukan shi yake amma ya kasa, ƙara fashewa da kuka. Haidar ya zo ya riƙe mai kafaɗa yana girgiza mai kai, shi ma idon shi cike da hawaye. Kalisa ta ce, "Mutumin ya zo gabana ya sa aka riƙe ni gam, yana ko shanta sai kuma ta shiru tare da sauƙi ajiyar zuciya. Ta ce, "Ban taɓa shiga wahalar azabar da na shiga a ranar nan ba tunda mom ta haife ni." Da ko Shantos ya riƙe a hannunsa. Gam ya sa aka riƙe ni, yaya ya sa aka buɗe mai idanuna, ya feshe su gaba ɗaya idanuna. Na yi iyo, na yi iyo, amma ba wanda ya taimake ni. Tima fashewa ta da kuka ta faɗa jikin mom ɗinta bin Hajiya Binazir wanda ita ma kuka take. Farida kuwa kuka take. Soja idon shi shi ma ya yi jajir. Kalis kukan shi ne ya fi na kowa muni. Kalisa ta ci gaba. "Lokacin ban ƙara sanin inda nake ba sai a lokacin da suka kai ni Nijar za su jefa ni a cikin rijiya." Ta saki wani ƙayataccen murmushi tare da cewa, "Allah ya turo min wani mai taimako. Gaba ɗaya shi ne ya taimake ni ba tare da ya tambaye ni komai ba na madadin taimakon da ya yi min, kuma shi kaɗai ne. Shi kaɗai ne wanda nake ji da shi.
domin har yanzu yana cikin zuciyata. Yaya Haidar maharbi. Ta sauke ajiyar zuciya, wani siririn hawaye sako daga idonta ta ce, shi ya taimake ni ya ƙwace ni daga hannunsu ya kai ni gidansu, shi da iyayen shi suka ci gaba da kula da ni. Maman shi ta ci gaba da kula da idona har ya washe saboda ya fi haka muni da. Kuka ya ci ƙarfinta. Kalis ya ɗago kanta cikin kuka ya ce, Khalisat, waye kashe iyayenmu? Waye kashe miki idanu? Yanda jikin Khalisat ya fara rawa ya sa kowa ya koma kallonta. Ta ce, no yaya, ba zan iya faɗa ba, tsoro nake ji, ba na son ya zo ya kashe ku kuma ba zan iya rayuwa haka ba. Ba zan iya rayuwa ba ko ba. Kalis ya riƙe hannunta gam ya ce, Khalisat, na yi alkawarin ba za mu bari ya miki komai ba, ki faɗa min waye shi, saboda dole ne ya ɗanɗani abin da ya ɗanɗana musu, dole mu bi ma iyayen haƙƙinsu. Khalisat ta fara kuka ta ce, no yaya, tsoro nake ji, ko na faɗa ba mu da wata shaida, in ma akwai shaida ko kuma wanda zai iya tabbatarwa kotu mutum ɗaya ne, saboda shi ne ya ga fuskokin waɗanda suka kusa kashe ni. Kalis ya ce, waye? Ta ce, yaya Haidar mafarauci. Kalis ya ce, in har haka ne dole na nemo Haidar mafarauci irin da yake, zan je Nijar da kaina na nemo shi, amma Khalisat, ya kamata ki gaya mana waye kashe mana iyayenmu. Khalisat jikinta yana rawa ta fara no tana ƙoƙarin ja da baya. Yaya, in na faɗa zai iya kashe min kai, no ba zan faɗa ba. Kalis idan shi ne ja ya ce, Khalisat, ya kamata ki faɗa, dole ki faɗa min. Dad ya taso ya ce, Kalis, kar ka takura ta, yarinyar nan ba ta riga da ta gama warkewa ba, don haka kar ka sa mata wata damuwa daban. Dad ya tsuguna ya ce, Khalisat, faɗa min waye kashe min ƙanina da matar shi. Khalisat cikin kuka ta riƙe hannun Dad ta ce, Dad, ina son ku kasance cikin farin ciki, ba na son na ƙara rasa wani daga cikin ku. Ta ce, Dad, ya kamata ka yarda da ni. Ya ce, eh Khalisat, na yarda da ke 100%, don Allah don Annabi. In dai hakan ne zai sa ki zauna cikin kwanciyar hankali, to shikenan, ba sai kin faɗa ba. Dad, abin da na sani shine in har na faɗi wani abu gabaki ɗayan mu zai iya hallaka mu, amma akwai Allah, kin san shi yake nufin komai, ba wanda ya isa ya ma komai in dai Allah bai amince ba. Dakta ne shigo ɗakin ya ce, lokacin fa ziyara ya ƙare haka nan, kowa ya miƙe ya fita. Dad da su Kalis Haidar tare da soja suka bi Dakta ofishin shi. Dad ya ce, Dakta, ina so a yi mana transfer zuwa asibiti babba a ƙasar waje, asibitin ido, domin a duba lafiyar idonta. Dakta ya ce glass ɗin idon shi ya ce, Alhaji, akwai ɗan uwana Ingila yana aiki a wani asibitin gyaran ido, zan tura ko wajen jibi sai ku shirya zuwa Ingila. Dad ya dinga godiya a wajen. Haidar sun koma Kaduna ya ajiye su Ummi a gida, shi kuma ya koma bara. Gabaki da hankalin shi ya ki kwanciya. Don lokacin da ya tuna matsalar shi ya kuma tuna Khalisat, sai hankalin shi ya tashi. Wani abokin shi Mansur soja ne amma shi likita ne, ya tafi wajen shi Haidar ya faɗa mai komai. Dr. Mansur ya duba Haidar sosai ya ce, akwai yiwuwar warkewa, za kuma ka iya haihuwa, but amma ya danganta da yadda yanayin ciwon naka yake. Dole sai kana shan magani. Ya prescribing wasu magungunan, Haidar ya dage da shan su ya kuma ci gaba da aikin shi yayin da Khalisat ke ran shi taram. Abban Cucu ya shigo ɗakin Cucu da sauri saboda wani ihu da ya ji tayi, tana ganin shi ta katse wayar. Ta taso da sauri ta rungume shi tana, "Dad, gaskiya ina cikin farin ciki." Ta sake shi tana tsalle. Dad ya ce, "Zan iya sanin dalili?" Cike da murna ta ce, "Dad, an ga Khalisat yanzu nan ta yi min waya, Tima ta yi min waya take faɗa min." Kirjin shi ne ya buga sosai ya kwalalo ido. Cuci ta ya matsayi fuska ta ce, "Sai dai fa makauniya ta dawo. Dad, ka san me yafi ban mamaki? Tsoro yana ta faɗan wanda ya kashe mom da Dad ɗinta." Take abban Cuci ya sauke ajiyar zuciya. Cuci ta ce, "Wallahi Dad, abin ya ban haushi. Khalisat dama tun muna yara ta fi mu tsoro. Kalis da Dad sun yi sun yi ta faɗa wai tsoro take ji zai iya kashe ta ko ya kashe su. But amma ka san wani abu Dad, wallahi na je zan sa ta sai ta faɗa min." Abban Cucu ya ce, "Ke Cucu, tunda ta ki faɗa ki ƙyale ta mana, ba takura mata za a yi ba. Ai idan kika je kawai ku yi hira kya zo ki bar labarin komai." Cuci ta ce, "Dad, please, zan bi su Ingila ɗin kaji." Ya ce, "To shikenan, ni ma zan ɗan yi tafiya yau, in kin je ki kwana a gidan ma." Cuci ta ce, "Dad, wai shi za a ƙara aure tunda mom ta rasu ka yin aure?" Ya murmushi ya ce, "Nan ba da daɗewa ba daughter, yan sauri nake dole na fita." Bai jira me zai ce ba ya tafi daga ɗakin. Cuci ta ce, "Dad, yanayinka ya nuna gaba ɗaya kana cikin damuwa.
Ta taɓa baki ta ce, "Wa ya sanin komi?" Ta shiga wanka a gurguje don ta tafi asibiti. Ranar ita da Kalisa sun ci kuka. Kalisa ta kalle ta a zuciyarta ta ce, "Friend, ba zan iya sa babanki a prison ba, ko dan yanda kike so na, ba zan iya cutar da ke ba, ba zan so zumuncin mu ya ɓaci ba. Don ranar da na faɗa na san kowa a familin nan zai tsane ki, bacin na san cewa gaba ɗaya ke ƙawata ce tun ta yarinta, ba zan yadda hakan ta faru ba." Haidar Nijar na zaune a katafaren ofis ɗin shi, wayan shi ya kara bai ɗaga ba saboda bai san namba ɗin ba. An kira karo na huɗu, Haidar ne ya ɗaga. Haidar Abuja ya dariya ya ce, "Ba fa san soja da tsoron ɗaukar sabuwar namba ba." Haidar ya murmushi tare da cewa, "Ya kake, aboki?" Haidar Abuja ya ce, "Sorry, wallahi ban kira ka ba, ina busy ne. Ƙanwar mu Kalisa ta dawo, yanzu haka gobe za mu kai ta Ingila don a wanke mata ido." Gaban Haidar ya faɗi dum. Haidar Abaji Abuja ya ci gaba da magana, "Friend, wallahi ina son Kalisa sosai, ba zan iya rayuwa babu ita ba. Yanzu na san da zarar idanunta sun warke, da zai haɗa bikin mu da na Tima. Bikin Tima saura wata ɗaya. Wallahi friend, ina son ta sosai. Tun tana yar ƙarama nake son ta." Haidar ya shigo gaban shi na faɗuwa. Wace ce wannan wanda sunanta ya ɗaya da matar shi, kuma ita ma makauniya? Addu'a ya hauyi a zuciyar shi. Allah ya sa ba Kalisa ɗin shi bace. Haidar Abuja ya ce, "Kai shiru." Haidar ya sauke a cikin zuciya ya ce, "Ina jin ka." Haidar ce, "Idan an tashi bikin, kai ne babban aboki na fa." Haidar ya ce, "To shikenan, yanzu gobe za ku tafi?" Ya ce, "Eh." Haidar ya ce, "To shikenan, in kun dawo zan zo na duba ta. Allah ya kuma ƙara sauƙi." Haidar Abuja ya ce, "Shikenan, bye." Gabaki ɗaya hankalin Haidar ya tashi. Anya kuwa wannan Kalisa ɗin shi ce? Ya ce, "No, ba ita ba ce." Dan ya san Kalisa ɗin shi za ta faɗa tana da aure. Ya ce, "No way, dan kawai wannan makauniya ce bai nuna cewa Kalisa ɗina ba ce, amma yanzu kuma menene, in suka dawo zan je na ganta." A yau jirgin ya daga zuwa Ingila. Dad, Mom, Haidar, Kalis, Tima, Cucu da Farida duk sai da suka bi ta har Ingila ɗin. Wani babban asibiti suka kai ta, su ma zuwa likitocin suka fara duba idan. Suka ba ma tabbacin idan zai buɗe, amma dole a wanke idan, wanda jibi za su yi mata. Dad suka biya kuɗi komi suka bar matan asibitin, su kuma suka fita domin neman hotel ɗin da za su zauna. Ɗan asibitin sun ce wallahi ɗan asibitin sun ce mutum ɗaya za su bari ya zauna da mara lafiya. Abban Cuci zaune a katafaren ofis ɗin shi, waya yake ran shaɓace, ya ce, "Na baka nan da sati 2, duk inda kake ka zo gidana, ina neman ka, kana ji ko?" Mai gadi ya ce, "Yes oga, zan zo." Ya katse wayar yana huci. Me yasa mai gadi zai mai ƙarya ya ce Kalisa ta mutu? Yanzu gashi ta dawo, gaba ɗaya tana so ta zama mai matsala. Ranar da ta buɗe bakinta ya bani, ya dafa kanshi ya ce, "Oh, ya kamata ne wani abu, dole ne sai na yi wani abu kafin ta tona min asiri, dole ne wani abu." Yau satin su Kalisa ɗaya a Ingila, jiya aka yi mata operation inda aka ciro idanun aka wanke su tas, duk wani chemical ɗin shelters da yake jikin ƙwayar idon sai da aka wanke, sannan aka maida cikin idonta aka kulle. Don zuwa jibi an ce za a buɗe idon. Kowa da yake, Allah ya sa idon ya gyaru. Alhaji Binazir Farida ɗauke da Marwan tana bashi indomi, sai Kalis gefe yana danna waya cikin babban falon ɗakin da suka ɗauka a wajen. Haidar likita ne ya shigo da salamar shi, ya gaida kowa ya zo ya zauna a gaban mom da ya ce, "Dad, ina da magana." Dad ya gyara zama ya ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Dad, dama ina son ka bani auren Khalisat ne, kuma zan so a haɗa bikina da na Tima tunda na ci sauran sati 3 yanzu, please Dad." Kowa kallon shi yake, a ta Kalis kallon shi yake. Dad murmushi a fuskar shi ya shafa kan Haidar ya ce, "Haidar, gaskiya na yi murna da zan kulla wannan zumunci. Zan fi kowa murna idan Khalisat ta da matarka. Hankali na zai kwanta saboda na san za ka kula da ita, amma ba zan ma Khalisat dole ba in ba ta son ka. Ka je ka nemi soyayyarta, in har ta aminta da kai sai na baka ita da auren." Da murmushi a fuskar shi ya ce to, ya juya ya kalli Kalis wanda murmushi yake ya ɗaga mai gira. Tashi ya fita wani babban shago ya je ya siyo zoben diamond a cikin 'yar ƙaramin akwati ya koma gida. Tun da sassafe kowa shirya aka tafi asibiti don yau ta kasance babbar rana ga Khalisat da kuma kowa na family ɗin. Duk suna ɗakin yayin da Cucu da Tima na nan kan gado kusa da Khalisat. Cucu na sata kallon Kalis kaɗan kaɗan. A rayuwarta Allah ya jarabce ta da mugun son Kalis, amma ko da wasa bai taɓa bari ya gane ba. Gaisuwa kawai ke haɗa ta da shi dan shi dama bai da magana.
Duk suna zaune sai da dokta ya shigo ɗakin, ya kalli Kalisa ya ce, "Mara lafiya ta, kin shirya ko?" Cikin murna ta ce, "Eh." Tima da Cucu suka sauka daga kan gadon. Likita ya zo a hankali ya warware farin kyallen da aka rufe idonta. Kalisa da shi kowa gaban shi faɗuwa yake. Sai da dokta ya warware ta sannan ya ce ma Kalisa, "Ki buɗe idonki a hankali." Kalisa ta fara buɗe idon a hankali. Kallon 'yan uwanta take ba tare da ta motsi ba, sai kuma tunanin Haidar ya faɗo mata. Ta so a ce duk da idanun nan nata zai buɗe ya kasance shine mutum na farko da za ta yi tozali da shi. Kalis ya zo gabanta ya tsaya da alamun damuwa a fuskar shi ya ce, "Sister, kina gani na kuwa?" Shiru ta kamar bata ji shi ba, ba tare da yayi tsammani ba. Ya ji ta yi wani ihu ta rungume shi tana, "Yaya, ina ganin ku gaba ɗaya." Murna kowa murna yake yana hamdala. Kalis ya kankame ta yana murna sosai, sakin shi ta yi ta je ta rungume da tana murna, ta rungume mom tana murna. Ta rungume Tima da Cucu suna murna har da tsalle. Ta kasa ta sake su ta je ta rungume Haidar. Ya wani matsi ta sosai yana mata wani irin kallon soyayya. Da sauri ta fusge kanta sannan ta koma wurin wata mata 'yar kyakkyawa fara wanda ita kaɗai ne bata sani ba ɗakin. Ta tsaya gabanta a hankali. Kalisa ta ce, "Anti Farida ko?" Farida hawaye ya gangaro daga idanta ta ce, "Eh, ni ce Kalisa." Kalisa ta rungume ta sosai ta ce, "Anti Farida, na gode sosai. Allah ya biya ki abin da kika min." Ta sake ta ta tsuguna ta ɗau Marwan tana mishi wasa. Dokta ya ce, "Mara lafiya ta. Ni kuma fa, ni ba za a rungume ni ba?" Kalisa ta yi murmushi tare da noƙe kai ta sara mishi ta ce, "Wannan shine naka." Dokta ya yi dariya a ɗakin. Dokta ya ce, "Za mu riƙe ta na yau, amma gobe in har babu wani matsala sai mu sallame ku." Sai dai komi ya lafa, ana zaune ana hira yayin da Marwan ke jikin Kalisa tana mai wasa. Dan Allah ya zuba mata san yara. Haidar ne ya zo ya tsuguna gaban Kalisa ya ciro akwatin zobe daga aljihun rigar shi. Ɗakin aka tsit. Cikin murya mai taushi ya ce, "Za ki mare ni? Za ki aure ni, Pumpkin?" Nan ne ta ji gabanta ya faɗi. A nan kuma zuciyarta ta ce, dole ne fa yau san ko ni wace ce. Haidar ya ce, "Little Pumpkin, ina magana na yarinya ko ba tun kina yarinya fa nake son ki. Ban sanar da ke ba ne saboda baki gama karatu ba. Please Khalisat, ki aure ni. Na miki alkawari zan sa ki farin ciki a gaba ɗaya rayuwarki." Kalisa da waye ne ya gangaro daga idanta. Haidar ya ce, "Ki ce wani abu mana, my little pumpkin." Kalisa sai ta ce kuka sosai, kowa kallonta yake a ɗakin. Sannan ta ɗago kanta ta kalla Haidar da ke kneeling a gabanta ya ce, ta ce, "Ya Haidar, ka yi haƙuri, ba zan iya auren ka ba saboda ni matar aure ce, ni matar wani ne." Kalis ya ce, "What?" Dad ya ce, "Me yake faɗa Kalisa?" Tima da Cucu kallonta suke da neman ƙarin bayani. Share idanta ta yi ta ce, "Dad, ni